Wani ɗan Maitatsine wai yana raddin hadisai. To wai shi yana so ya fito da waɗansu abubuwa a hadisai wai wadda hankali ba zai kama ba. Shi ya ɗauka hankalin kowa irin nashi ne. Wai zai fito da waɗansu abubuwa a hadisai wai yadda kana jin su a hankalci. A'a, ai maganan addini ba maganan hankali ba ne kawai, akwai maganan imani. Akwai maganan imani. Mu yanzu abinda Alƙur'anin kawai ya zo da shi, zallan Alƙur'ani abinda ya zo da shi, ka duba kissar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da abubuwan da suka faru a kissar Annabi Adam. Shi Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, kuma muka yadda, kuma ba mu taɓa ganin wani haka ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekara 950 yayi yana wa'azi kafin a rantsar da shi manzo, shekaransa 40 a duniya. Bayan an yi ruwan dufana ya ƙara shekaru. Ba mu taɓa ganin haka ba. Mun yadda ko ba mu yadda ba? Jirgin ruwan Annabi Nuhu, wakalar kabufiya bismillahi majareha wa mursaha. In za a tuka ta sai a ce bismillahi, in za a tsaya sai a ce bismillahi, in za a yi ribas a ce bismillahi, kuma duk mun yadda. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mahaifiyarsa Allah ya ce a niqdhi fihi fit tabuti faqadhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. A akwati aka sa shi yana jariri, akwatin ya tafi da shi, duka mun yadda. Da ya zo zai tsira, Allah zai tseratar da shi daga Fir'auna.
Jama'a, ga kyautar shiriya ga wanda Allah ya nufa zai shiryu. Mai yahdi Allahu fa huwal muhtadi wa man yudlil, wato duk wanda Allah ya shiryar da shi shine kadai wanda zai zama ya shiryu. Wanda kuma kaddarar bata ta dace a kansa, wuta zai shiga. Allah ya rubuta dan wuta ne. In zaka nuna maka gaskiya a haka kamar rana, zai ganta ba. Wannan misalin da babban bujimin malami Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya bayar, a ce ba a taɓa yi wa 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine raddi ba sai wannan kadai ya isa. Mai hankali ba zai bi jirgin bata ba. In ba ku manta ba, wancan tantirin gardin da ya bijire masussuka, wanda naga an fara mai ihu akan titi, dama mun ce za a zo nan gurin. Ai haka Allah yake ikon sa. In ka zama bakin mujrimi, titibirin ƙato mara tsoron Allah, dan ka samu san duniya, to sai ka rabu da Allah, kuma Allah sai ya hana mutanen su so ka kai kima a gunsu. Ba ga ya fito kamar mai wasa da biri bana da azumin nan, ba gani ba? Ya fito, yara sun fara mai ihu akan titi, tana cewa yayye dan iska, ƙaramin dan iska, kamar mai wasa da biri. Muna nan dawa mun fara muku, ai gani kuke kamar ba za a zo ba. Wallahi da ai idan ka bin Allah, to mutanen ma sai sa su kisan ka. A studio nan da yake zama shi mai kyamara da wannan daƙiƙin alaran man, to nan kai ta bidiyon ka. Amma ina ga muku, inda ya fito a dan iskan gari yake, ga nan ba yanzu ba gumu ko gani ba, inda zai fito a gari a dan iskan gari yake. Kuma kun gani, wani ya ce ƙaramin dan iska, ai a studio kake iskancin ka. Na gani ma je yana ta burin kunya, ana san abin da ya dame shi. Ina ganin bidiyon na ce wannan mutussuka ba zai bacci ba. Wallahi ko sai gahi sa akai ai kaza ka ji shi sakar ya mai da abin bangar siyasa. A haka za ka kare, yadda ka zan mai wasa da biri haka za a ringa binka. Inda ya fito ku ringa binsa kamar dan gudu mai wasa da kura. Dan iskan ƙauye ne dama. Wannan shine dama daidai da martaninsa. Misali, wannan bijarren dan iskan, kun ga abin da ya ringa yi watannin baya. Sai ya ɗauko hadisin rajamu, sai ya ce kun ji biri ne aka gani a bayan gari ya jefe, an jefe wata biriya mai aure, a nan aka samo rajamu. Kun ji a gun biri aka samu hukunci. Ai kun ga a haka sai ka ce hankali ba zai ɗauka ba, a saba gani ba ko? Ya manta addini imani ne, abinda Annabi ya bada labari ka ringa auna da hankali. Ashe ya manta akwai irin wannan ayoyin da Guruntum ya kawo, waɗanda sun fi na biri kama da abin da hankali ba zai ɗauka ba, amma da ke bayan hankali a addini akwai imani, sai muka yadda. Ko akwai wanda yake shakka? Na so Malam Ahmad Tijjani Guruntum ma ya ƙaro wani abin mamaki. Wa qalat namlatun ya ayyuhan namlu.
Uskunu masakinakum. Tururuwa, ogan tururuwa ta kalli tururuwa da ka sani wadda take cinye ma gero. Qur'ani ba mu labari, wai ogar cikin su ta kalli sauran tururuwa ta ce, ya ku taron tururuwa, ku zo mu ga cikin ɗakin mu mu ɓuya, ga Suleiman nan da tawagarsa, kai ya take mu. Da wannan labarin da Qur'ani ya ba mu da magana cewa an gano abu a gurin biri, wanne ne fi kama da a ce hankali ba zai ɗauka ba? To dama jakunan ƙauye yake ɗiba ai. Ai dabbobin ƙauye yake ɗiba ai. Dama gidajen ƙauye ne ya fito. Jakuna wanda suke daman ba sa ɗariƙar, ba sa izalar, dabbobin zubi a gari kawai dama yake ɗiba. Ka gwada min yanzu a zo a baka labari a ce tururuwa ta yi magana da sauran tururuwa sun yi shira, da a ce maka biri ya yi magana, waye ya fi kama da dama ya kamata a ga yi magana? Tun da muka taso muna yara, mu da mamaki da muke, wai biri ba mutum ba ne? Har Bahaushe yake cewa biri ya yi kama da mutum. Abin da nake nufi, in za a ba mu labarin tururuwa ta yi magana ta ce ku zo mu ɓuya ka a tattaka mu, ya ku abokan ya tururuwa ku taho mu yi ɗaki mu ɓuya sai wani ya wuce ma fito, kuma mu yadda. Da wani bakin tururuwa ta yi magana, da wani sautin ta yi magana sauran tururuwa suka jiyo ta, da ya tururuwa ta hango tawagar Suleiman, da ya ta gane akwai matsala zai tattake ta. Wannan abin ya fi kama da hankali ba zai ɗauka ba inda ba mu da imani a ce ma dabbobi ne irin mu suka. Amma matsalar in ka kalli biri shi kuma a hankalce ma, ta bakin malam Guruntun ce shi musussuka ya ɗauka hankalin kowa irin na yi ne, mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Ka fito daga nan a ringa ma wasa da birinka. Biri in ma za ka yi aiki da irin hankalin musussuka, to ai biri ya fi kusa da magana, tunda kusan dama duk abu ina yin abubuwa da yawa irin na mutane. Kai mutane ma irin musussuka ne, kusan biri ma irin abin sa yake. Mu ne kawai muka dan bambanta da biri. Amma in ka kula da wani abin da yake da biri ma yake yi, ba ma za ka bambance da irin sa musussuka ba. Dan bambancin sa da mutane cikakku ba da yawa, yayi kama da irin da musussuka ma. Mai biri ma yayi, za a ce biri ita gumi yayi haka, biri ikallan kaza i haka, biri ika hingide i haka, ikaza. Yanzu wannan aka baka labarin jiya an ga sun yi magana, ai ka ce ma ko ba annabi ne ya gama bai, ka ce ka yadda. Dama kai magana ce kawai a gaban ka, amma da abin da masu magana suke kaga yayi, ba haka ba ne ba? To tururuwa ma an ta yi magana mun yadda. To shi yasa ta harkar Kala Kato dama tun da ta fito, in mutane za su iya tunawa, na faɗa na ce mutanen da take ɗauka ba ta ɗaukan cikakken mutum wanda yake da malami yayi karatu yake koyi ilimi, ba a ɗaukan irin wannan. Ba za ka kawo min Ahlus sunna ɗaya wanda karatu ya ratsa ya ce ya fahimci Kala Kato gaskiya bace ba. Na kalubalance ka kawo min mutum ɗaya, babu. Sai dai da ƙiƙi wanda da ya ilimi a gamsu yayi ilimi a sunna kuma yayi bincike ya gane ya ce Kala Kato gaskiya ce, a kawo mutum ɗaya. In dai gaskiya ce, ai ba za a ce Allah baya nufin kowa da shari'a ba. Ko mutum ɗaya kawo min wanda Allah ya nufe ya shiru da iliminsa ya koma Kala Kato. A Tijjaniya za ka iya kawowa irin wanda aka gina su akan tatsuniya, ishiriniya, mafarki. A to da mutumin da aka ce mar ga wani sheshi can daren Juma'a a harami yake yin sallah, kuma ba za ku gane ba, dan an zo da Kala Kato me zai hana ya bi? A dama dan Tijjaniya, dan ɗariƙa Kadiriya, dan ina ne, a dama zai iya bin wannan ai. Dan Shi'a zai iya shiga. To da mai bambancin dan ɗariƙa da wanda iya da cewa wani yana shimfiɗa ya shimfiɗa darduma akan ruwa ta tashi sama ya zikiri, kuma ya yadda, kuma ba annabi ne ya gaya ba. Wanda aka gaya masa cewa ga wani ya shiga cikin ɗaki zai wani zikiri na sati 2 ba ci ba sha, sai da ya sati 2 ya fito kuma iya yadda. To irin wannan ni dama na faɗa muku wanda Kala Kato za ta ɗiba. Yanzu ka kalli a ɗariƙar Sheikh Junaidu Bauchi, Allah ya saka mata da alkhairi, ya wa zuri'arsa da bayansa albarka. Sheikh Junaidu Bauchi mutumin arziki, ban taɓa jin cewa iya da sha'awar zai ga izala ba, kuma na yadda iya cikin masu suka izala, amma ina kyautatawa Malam Junaidu Bauchi cewa mutumin kirki ne, dan Allah yake yi. Zai iya bin izala a inda ya fahimci gaskiya suke yi, yana saba musu ne a inda bai gaske su bata fito fili ba ko kuma ba su da ita. Ni na yarda da shi akan wannan, saboda ya faɗa ya ce mutum ya zo maganganun annabinmu ya ringa cin mutuncinsu, amma mu ce da yin izala yake rigima. Ai jakuna ne su, sun san annabin namu ne ai. Kaga yanzu wannan yaban mu suke bai sani ba ai, ba da iki irin dan dariƙa.
Kai ne muke rigima da kai, ka ce ni mukiyin annabi ne, ce a'a, kai ne mukiyin annabi, yau kake so. Sai Allah ya fito da wani mutum iya zagin maganganun annabi da ayyukansa, kuma da kanka sai ka ce a to wannan mai zagin maganganun annabin da ni yake rigima, kai da an ba rigimar ka bace ba, dan bai taɓa ma shehun ka ba. To ai yake rigima ta gare ai. Dan dariƙa ba shi da basira. Ai da yazo iya cin mutuncin maganganun fiyayyen halitta dan ku nuna cewa 'yan izala makiya annabi ne, kamata ya ku je ku tare rigimar, ku ce ku fa sai dai a mutu a ƙasar nan, ba za a zo a taɓa muku annabin ku ba. Amma da kanku sai kuka ce a annabi yake taɓawa, hadisan annabi ba da mu yake ba, da 'yan izala yake rigima, ba ruwan ku sa baki. To ai ka yabe mu, ka tabbatar mu ne na annabi, shikenan. Kaga yanzu na gari banza, 'yan gari ma sun gane su waye masu annabi, shikenan magana ta gare. Simple and easy. Katan banza ne ma ya zo nuna mutane ga makiyan annabin na gaske, ya zagi maganganun annabi, ya kalli ce innamal a'malu binniyat, ya ce wannan magana ta yan giya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan dariƙa masoyin shehu ba Muhammadu ya ce wannan rigima ba ta bace, ta yan izala ce. Kai jaki, kai dabba. Ya zo ce akwai wani ruwaya an ce min husnul islam lil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ya zo ce wannan maganar Bukhari ne isha giya ya rubuta ta, ƙarya, maganar yan giya ce ba maganar annabin ka fa. Kuma ka ce rigima ba taka bace, ta mu ce. Da Allah kuma mun gode wa Allah. Ai yanzu zaka fito ka ce gobe kai ne na annabin, ka ce mai zagin annabi da muke rigima, kai ba ruwanka. Amma da MD Alqur'ani zalla da ya fito ya ce in yan dariƙa suka higo maganar nan zai kama abin nan ɗin shehu ya ja, ba sai na faɗa ba, ni wani lokacin Hausa ta nemin wahala. Ya ce zai ka ce wallahi zan fusge abin nan ɗin shehu. Kaga ai kun mai raddi ai. To kaga kowa yanda an san nahi, mu abin mu da annabin. Assalamu alaikum.